Nazari na digirin digirgir, wato PhD, har na fito da magunguna guda biyu wanda sun kai darajar a maganin da ake maganin zazzaɓin cizon sauro na malaria, domin na lura cewa ɓangaren da muke, abin da ya fi damun al'ummarmu shine zazzaɓin malaria. Shehun malami mai suna Umar Adam Katsiyal, an haife shi a garin Katsiyal, a yanzu karamar hukumar Sandamu, wanda a da karamar hukumar Daura, da ke cikin jihar Katsina. Na yi karatu na allo a gaban mahaifina kafin shiga makarantar firamare ta garin Katsiyal, wato Katsiyal 1 Primary School, a kimanin shekaru 54 da suka gabata, saboda an haife ni September 14 ga watan tara 1970, 1970. Na je makarantar da ake kira ta gaba sakandare ke garin Funtuwa, wato a lokacin ana kiranta Special Science Secondary School Funtuwa, SSS. Daga nan na je jami'ar da ke Kano mai suna Jami'ar Bayero ya Kano, na karanta digiri akan ilimin tsire-tsire, wato botany, wanda kuma na je Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, na karanta digiri na biyu da na uku, digirin digirgir, a wani ɓangare da ake shi pharmacognosy. Shi pharmacognosy wani ɓangare ne na harkar ilimin magunguna daga tsire-tsire da abun duk da yake na asali, wato ko minerals ne, wato da tsire-tsire da kuma sinadari wanda ake samun magani. Kasan ana samun magani, ita kanta da ake kira chloroquine, ai daga wata bishiya ne, quinine tree, yawa, quinine tree. So muna ilimin mu gano ma bincike da samun magunguna daga tsire-tsire da kuma abin da ake sinadari. Ina aiki a wannan jami'a bayan na gama hidimar ƙasa, har lokacin da na samu dama na je majalisar tarayya ƙasa, na wakilci ƙananan hukumomin Sandamu da Daura da Mai'adua. A wannan lokaci kuma Allah taimake ni na iya gabatar da wasu ƙudurorin doka guda shida, kuma na ba da gudunmuwa ga yin guda huɗu daga cikinsu. Koren passport na ke gani da ko ja ko blue, to bill ɗina ce a wannan Immigration Act ya zo doka. Yanzu akwai makarantar da ake horar da 'yan sanda har ana yin digiri, wato Police Academy Wudil. Da ba a yin digiri, kuma kudurin doka ɗaya na maida ta a ɗan digiri, don kamar da ake yin digiri a NDA, saboda sanin a cewa internal security, harkar ilimi a harkar tsaro na ƙasa, to wani abu ɗin 'yan sanda ne, sai dai a tiya su. Akwai doka wadda take ba ma'aikatan jami'a da shekara 60 sai sun kai 65, wanda ba masu karantarwa ba, da kuma shekara 65 zuwa 70 da ne aka yi ta. Duk wannan gudunmuwar ce na ba da kaɗan a majalisa, wanda wasu abubuwa wanda ya ɗabbaka yin wasu dokokin da kuma siyasa ta ƙasa da kuma ta jihar Katsina. A matsayin wurin aiki na yaye ɗalibai, ko na ba da gudunmuwar yaye ɗalibai a ɓangaren da ya shafi harkar ilimin magunguna, wato pharmacy, a mataki na digiri na farko da na digiri na biyu da kuma na digiri na uku da yawa. Na sami halartar tarurruka kuma a ciki da wajen Najeriya, wajen inda na gabatar da makaloli wanda suka shafi harkar bincike da waɗannan magunguna. Kuma ni a nazari na digirin digirgir, wato PhD, har na fito da magunguna guda biyu wanda sun kai darajar a maganin da ake maganin zazzaɓin cizon sauro na malaria, domin na lura cewa ɓangaren da muke, abin da ya fi damun al'ummarmu shine zazzaɓin malaria.
Shi sa sai ba da ƙarfi wajen bincike na a kan abin da ya shafi an aikin shi tropical diseases, wato cututtuka da su shafi a ɓangaren ƙasashe masu zafi, amma kuma a turance with specific interest on malaria, wato harka ta bincike na duka akan harkar zazzaɓin cizon sauro ne. Ya za a samu magungunan da za su yi wannan? Da yawa harkokin da na yi na bincike a wannan area ne. Shi yasa ɗazu nake faɗa mana cewa da zarar an ce ka zama professor, to ai san wani ne wanda ya san abu da yawa amma a wani ɗan ƙaramin wuri. Yawa, to sanin abu ne a ɓangaren binciken magunguna daga tsire-tsire don maganin zazzaɓin cizon sauro. Kuma muna ba da gudunmawa sosai wajen tallafawa masu maganin gargajiya, wato herbal medical practitioners. Domin sani da yawa magungunan da aka samar na bature daga irin waɗannan magungunan gargajiya ne. Kamar na ce, duk wanda yake ba yaro ba zai san chloroquine daga quinine tree ne. Yanzu haka artemisinin ko artesunate ko artemether ko da ake sha, duk wannan asalinsu daga artemisia ne. Ka san kamar tazargade, wanda ya san tazargade, in ka san tazargade, to kana buɗe duk abin ɗin ƙwarar maganin artesunate za ka san warin shi kamar tazargade ne. Kuma za ga shi har yanzu ba a tace shi kamar na chloroquine ba. Chloroquine za ka fari tas, amma duk waɗannan na abin da shafi artesunate za ka su rawaya rawaya haka, saboda har yanzu ba a tace su a wani ba. To inda na ƙware kenan. Amma kamar ce a siyasance, ni zan iya cewa ina cikin stakeholders na Katsina State a jam'iyyar mai mulki yanzu, jam'iyyar ta APC.
Iyali fa?
Kuma alhamdulillahi, Allah ya azurta ni da iyali da za ina da mata gagaruma guda da kuma yara har guda biyar. Allah ya azurta da su, muna godiya ga Allah subhanahu wa
A taƙaice, ya kai ka wace rawa ka taka wurin kafa wannan jami'a ta Transportation Daura?
To, ita wannan jami'a ta sufuri da Allah ya ta a garin Daura, sai Allah, ba zan iya ni kai na in ce ga abubuwan da na yi ba saboda suna da yawa. Amma dai alhamdulillah, a takaicen takaitawa zan ce ita abin da ya kafa ita wannan jami'a, wato dokar da ta kafa wannan jami'a, ina cikin wanda suka ba da gagarumar gudunmawa. Don wannan jami'a tana ɗaya daga cikin ƙalilan jami'o da suke da doka. Wasu da yawa har yanzu ba za su iya nuna ma irin wannan takardar ba a ce wani ce dokar da ta kafa jami'a. Kuma tun daga kan minista mai girma Rotimi Amaechi muke fafutukar ganin kafuwar wannan jami'a. Mutane da ba su ne ba, har aka zo kan Sambo Jaji. A lokacin Sambo Jaji ne aka bani a mukamin riƙe wani jami'a, kuma ni kaɗai a wannan lokacin, tun da kaina matsayina na shugaban jami'a har kan akawu, wato clerical officer, ni kaɗai na rinka zirga-zirga tsawon lokaci. Kuma sai ne shekara guda babu albashi, tunda babu ta ma cikin budget, bare ma a biya albashin. To amma Allah cikin hukuncinsa muka yi ƙoƙari muka samu jajirtattun wanda suke da ƙwarewa akan harkar jami'a, musamman shi akawun jami'a, wato rijistara ba a kawo, da kuma mai kula da harkar kuɗi, wato bursar, da masu taimaka masu. Muka samo su daga wasu wurare, kamar shi rijistara daga jami'ar Malam Umar Musa da ke Katsina, kuma Allah hore masa hazaƙa, ya haziƙin ma'aikaci ne, don da shi aka fara jami'ar tarayya ma take Dutsen Ma. Ashe kaga yana da ilimin fara jami'a. A sunansa Malam Muhammad Ibrahim, kuma asalinsa mutumin Daura ne. So ya taimaka mana ƙwarai wajen tafi da wannan jami'a. Haka kuma shi ma bursar, shi daga jihar Kano ne, shi ma ya taimaka mana ƙwarai wajen tafiyar da kuɗi na wannan jami'a da biyan albashi da duk wasu abu da suka bata lokacin da kuɗin suka fara zuwa kenan. Don fara aikin tun ma kuɗin ba su fara zuwa ba. Ashe kaga waɗannan mutane da kuma ma'aikata da ke ƙarƙashin su da kuma gwamnatin jihar Katsina, don da gwamnatin jihar Katsina ba ta ba da wannan filin da aka jami'a ba, da ba a san inda jami'a take ba yanzu. Kuma da ba ta rinka ba da tallafi ba bayan nan, ashe Da jami'a ba ta kai inda take ba a yanzu. So sai mu ce muna godiya da gwamnan jihar Katsina na da, wato mai girma Aminu Bello Masari, da kuma na yanzu, mai girma Malam Umar Dikko Radda, da suka ba mu gudunmawa kuma suke ci gaba da ba mu gudunmawa. Ka sani shi tsohon gwamna yanzu ma a hukumar da yake kula da ita, da yake kula da tallafawa jami'o'i ko kuma manya-manyan makarantu, shine shugaban wannan hukuma, shugaban ɗin hukumar gudanar BOT kenan. So ba ƙaramin gudunmawa yake ba mu ba har a yanzu. Sai kuma mai gayya mai aiki, wato shi shugaban ƙasa mai girma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, da kuma Allah ji kanshi wanda ya gabace shi, mai girma Muhammadu Buhari. Sai mu ce Allah ji kanshi, Allah gafarta masa, shi wannan Allah ƙara masa lafiya.